Fada fada, wannan ya zo mu gaisa, ana ta min dai aka sa ni gaba, ina kan gaba ana zaune. To pastor din da ya zo yana kan littafin sa, ya buɗe Bible, ina dan abin da ina dan karatun sa. To kan ya karanta da ya faɗa, ni na tun gano abin da ke cikin Bible din gaba ɗaya. Haka muka rinka ta yi, da ya ɗauko na san da sauka. Haka muka ta yi, ban ce komai, ban nuna na san Bible din ba ma kwata kwata. Muna karewa suka ɗauko $200, to ga wannan ka sha mai. Na ce ƙwarai kuwa, na karɓa, saboda gaskiya a wannan lokacin inda ka san ba kwandala a jihuta, na karɓa, na yi gaba, na ƙara gaba da shi. To na ce mata bayan sati ɗaya, ce to ke kuma ki shirya, insha Allah sati mai zuwa za mu tafi masallaci. Ta ce, "No, no, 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 I can't go to no masjid." Wai no. Na ce, me yasa? Ba na tafi coci ba, na zama Krista? Ban zama ba. Ki tafi, ban ce ki abin da musulunta ba, ki je ki ga inda muke sallah. Cikin ikon Allah, ka ubangijin Allah na aje komai inda ya dace. Ubangijin Allah gagar ba kenan. Yanda kake tunane ba ta wannan sabga ubangijin Allah zai fudo maka ba, ta wani ɓangare daban wallahi. To masallacin mu, wato muna da limamai uku: akwai na nahawu da na hadis da sira, sa'annan akwai na comparative, ni kenan. Masallatai kowane sati muna caccanzawa, muna caccanzawa. To wannan satin da muka tafi da ita masallaci, Imam Akbar, wani mutumin Egypt, shi ke da sallah wannan lokacin. Muna zuwa sai na ce da ita, na kira mata, na ce to ga wannan mace ba musulma ba ce, amma da Allah ku kaita ta ga yadda ake musulunci kaza da kaza ta abin nan. Suka ce to ah, masha Allah. Nan da aka kawo mata hijabi aka daura mata, suka shiga wurin mata ta zamna. To kaga ba ni ke ba da sallah a wannan lokacin ba. Can lokacin sallah ya kai kasa irin in tamu ya kai da zarar an ce salamu alaikum sai kowa na kallo, lokaci ya kai liman. Kawai sai wani ya zo ce min, "Shek, Allah, liman ya samu wani matsala yanzu yanzu nan kaza da kaza, amma ba zai samu zuwa ba, so kaɗan ka yi wani abu da ka je kaɗa abu." Na ce to ai ni sai sati mai zuwa. Ce eh, mun sani, amma ga abin da ya faru kuma wancan mai zo. Shikenan sai na kan mambari. Saboda ita shi na ɗauki topic Islam and Christianity, a Comparative Analysis. Wallahi na hau kan mambari saboda ita na ɗauki wannan topic. Tana zanne, kwatsam sai gani na fito kan screen, saboda wurin mata akwai babban screen. Kawai sai gani na shigo, ta gane gani tsaye kamar dai wato ni ne pastor ɗin. Ita wai ce mu babu da pastor, limami ne kawai. Muka tsaya, na fara abin nan, na fara, sai ta na ɗauko Bible, na ɗauko wannan, ta rinka mamaki, ta rinka mamaki, tana ta mamaki. To bayan na sauko mun gama, ta ce, "Mr. Muhammad, were you a Christian pastor before you became a Muslim?" Na ce ba haka ba ne, ni ba Krista ba ne, ni musulmi ne gaba da baya. Ba hau ta rinka mamaki, ke dai tsaya. Muka je muka ci abinci halal restaurant, na rinka mata bayanin musulunci. Daga nan na kai ta gida, na shiga na ce ɗauko littattafai, na bata ta karanta. Wallahi bai kai sati 2 ba, ina gida sai ta bugo waya, "Mr. Muhammad, akwai tambayoyi sama da 41 da na jotting ɗinsu." Na ce insha Allah ki kawo ranar Laraba mun haɗu wurin aiki. Ta kawo, an ba mu break, na mata fasaran wannan gabaki ɗaya ma a cikin littafinta. Bayan wannan ta je coci ta gaya musu, kun ga wannan bawan Allah dan taura shi abin nan coci, ai wallahi yayi kaza, yayi kaza. Tace a kai ki dana abin nan da shi fa, saboda wa'annan in ji Annabi Isa wai in duniya kusan karewa a samu antichrist, wannan mun ga cewa ɗaya ne daga cikin antichrist din, so kada ki abin nan da shi. Tace ina fa zan abin nan, a mutum gashi na ina faɗan gaskiya kuma ina tsago Bible ne mun bayani dalla dalla kuma in fahimci, kuma ka ce antichrist, a ka ina. To kaga hankalinta bai ɗauka ba. Ina gida kawai ta bugo, "Mr. Muhammad." Nace, "Mr. Muhammad, I want to be a Muslim." Nace, "You want to be a Muslim? Why?" Why? Because it makes sense. Nace, "What do you mean it makes sense?" Why, it makes sense. Nace, "What do you mean?" Islam makes sense. I want to be a Muslim. Na ɗauke ta muka je masallaci, na sa hannun mata masu da'awa suka yi magana dai. To bayan sati 2 malumman masallaci suka je suka yi shawara, ba su sa ni cikin shawaran ba. Ina nan sai suka ce min, "Mr. Muhammad, Allah ka shigo office, akwai dan magana da za a yi." To meye? Sai wannan ce to ga ya mana. Wannan ce to kai ka gaya mana, a to kai kai ne. Ca me ya faru ne? An yi mutuwa ne ko kuma me ke faruwa? Wannan a ce wannan a wato abin da muke tunani shine ko da yake ba ka da lokaci, amma gaya mai da Allah. A'a, mun da mu da muna so ita wannan bauyan Allah da ta abun nan ba shi ka amure ta ba. Jawabi gaskiya ba da lokaci, ni kaza ni kaza. To shikenan na yadda, na kama abina na aure. Allah kuwa aka ɗaura mana aure. Kaga biyu kenan.
Gashi ta shigo musulunci kuma na aure ta. So yanzu ita kuma da'awa take yi, ita ba ta fita, tana cikin ɗaki take da'awa, kuma ta fi ni kai da'awanta, mutane na shiga cikin musulunci more than yadda nake nawa. Saboda can za ka iya sayan address ɗin mutane, tana sayan address sai ta aika musu saƙon musulunci a cikin intanet. In ta aika da mutum 1000, a taƙaice ɗan 10, ɗan 10 ta samu. So ita duk sati, everyday tana abin nan ba da shahada. To akan wannan muka dogara aka san United States. So a sa mu cikin addu'a insha Allah ta'ala. Wancan shugaban na America ina jin ya sauka, na manta da sunansa ma. To amma an sauke shi, wannan sabon muna ƙoƙarin addu'a Ubangiji Allah sa mu samu mu haɗa gwiwa da gwiwa tsakanin United States government and Islamic Da'awa Movement. Zan dakata a nan insha Allah ta'ala, sai kuma da yamma ina jin akwai muhadara za mu yi nan. Haza billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, tambaya.
Wallahi ba na ji kwata-kwata.
Yana da tambaya.
Ba na ji a ne.
Muna ji yayi magana.
Wani mai gidana zai aure, shi Christian ne, to sai inviting ɗin mu akan cewar mu yi attending wajen auren. So to yaya za mu iya zuwa? Ko kuma idan muka je abin da aka yi za mu iya ci?
Ok, bara na yi repeat ɗin tambayar ko na riƙe ne. Ok. Tambayar da bawan Allah shine, wato wani mai gidansa ina jin ko tare suke aiki, to shi ɗin Kirista ne kuma zai aure, to ya yi inviting ɗinsu kuma su musulmai, shin su tafi ko kada su tafi? To ai wannan ba matsala ba ne. Wannan yana cikin kyawawan ɗabi'o'in Islama. Manzon Allah ya haɗu da irin waɗannan ababa da yawa, sahabbai sun yi hudda da irin waɗannan mutane zuwa gurin ma da.